Yau za mu nuna muku yadda ake kangaroo mother care. Da fari za ki ɗinka yadin ki kamar yadda kuke gani haka. Kun kalli na buɗe yadin, an riga da an ɗinka wannan yadi uku ne, so za ki saita daidai tsakiyanki. In kin daidai tsakiyanki, za ki tattara na fari in sai ki ɗaure shi zuwa ya zo ta gaba. Kin gani ba, daidai cibiyanki, ki tabbatar sama da cibiyanki kika ɗaura. Kin ga kamar yadda na ɗaura a nan. Sai kuma sauran ki tattara shi, a nan ne za ki saka baby. To kun ga yadda na tattara ba, za ki sa ta baya sai ki linka wannan. To a nan za mu saka baby, bari ku gani yadda za mu yi mu saka baby. Kafin mu saka baby, kun kalla, za ku saka baby tsakanin ƙirjinku guda biyu ɗin, za ku saka babyn a tsakiya, sai ƙafan ku tabbatar ya saitu daidai. Kuma in za ku yi wannan procedure ɗin, ku tabbatar baby daga ita sai pampers, kuma ana yin procedure ne ba riga, mama za ta zauna daga ita sai kanta. Wai sai rigan baba. To haka ake yi. To kun kalla yanzu na saka baby a ciki, to kun gani ba? Yauwa, kun ga na kama wannan na ɗaure shi mai kyau. Haka zalika zan kama ɗayan ma in ɗaure shi mai kyau. Wannan yana da matuƙar amfani inda yana taimakawa wajen bonding, yana initiating breastfeeding, abunan kuma yana taimakawa dai neonate waɗanda aka haife su 'yan bakwaini, preterm kenan. Yana taimaka musu sosai. Kun kalla yadda na yi wannan. Kun kalla babyn 'yan bakwaini ne yanzu. Kun kalla haka nan, you are very comfortable, za ki je ki aikin ki, ki yi duk abin da kike so ba tare da kin abin nan ba, kuma babyn ki za ta samu abin da ta kamata.